Inda aka ce wannan kuma zamaninku ne, ku duba ad-darura tubihul mahdhurat, darura kaza, ku duba ku gani me ya dace da zamaninku. Za su ce a'a, yanda muka samu magabata ke yi haka za mu tsaya. Ka gani? Shi na ɗauke fikihu. Gashi muna maganar qira'at yanzu. An ce la tajawwazahu shar, amma annahu ma annahu akwai garar a ciki, akwai jahala, amma shari'a ta ga hajatun nas darura ilaihi, mutane na buƙata. Yanzu a ƙasar nan don Allah muna bukatan bankuna ko ba buƙata? To ya za yi mutum ana cikin wannan tsananin buƙata ya zo ya ce haram ne? Tana cikin tsananin buƙata ya zo ya ce haram. Sannan economy na duniya, Allah ya ba mu mai, ƙasashen Larabawa, ƙasashe uku masu ɗimbin mai, ƙasan Saudi Arabia, an ce in za a kasa man duniya ma kashi huɗu, to kashi ɗaya na Saudi Arabia kan teku, sai ƙasan Iraq, sai ƙasan Iran, duk musulmai. Kuɗin nan ya isa ya yi duk abin da musulmin duniya ke so. To amma wa ke amfana da shi? Tura ke amfana da shi, har dai na duwan Khalij. Har garin Iran tana taɓukawa, tana yin ƙere-ƙeren abin da zai kare mata maslaha ta daularta. Abin da samu cewa daularta take karewa, domin gashi tan lokacin da ɗaliban ke yaƙin America, Iran ta ce ni ba ruwana, ku kama hari, ka mu kamo hari, ni dai wani ku kare mu da me? So ba ta yaƙin America, sai dai maslaha. A Palestine dama akwai maslaha, domin su ma har yau suna cewa Palestine nasu ne, Roma na cewa nasu ne, sannan musulunci ya zo ci a nawa ne. Shi ne ake ciki. To amma kai yanzu kai mai maslaha, maslaha za ka duba. Tunda Iran ta ce za ta taimaka ma Hamas, Hamas 'yan sunna ne, kuma ta ba su abin da za su yi. Sakarci ne da wawanci ka ce a'a wayannan 'yan shi'a ne ba zan karɓa ba. Eh? Sakarci ne, sakarci.
Su waɗanda suka ce kar a karɓa, su su ba su ma su
A'a, su waɗanda suka ce kar a karɓa kuma ya tabbata suna taimakawa American da take taimakawa Isra'il, ba wai sun ce ba ruwansu ba ne, a'a suna taimakawa Isra'il ne. Sai yau ka zo ka ce ma a wannan ne wai su wani irin sunna ce haka, muwalatu kufar, ba sunna ba ce, kawai yaudarar mutane ke yi, yaudarar mutane ke da sunna, yaudara. Saboda haka bankin da ke aiki yana tara capital, yana ba mutane kuɗi su yi aiki, wannan bankin shi ya kamata mu yi, kada mu laɓe da shari'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya lura mace in tana shayarwa bai hana ta ɗauki ciki, in tana shayarwa, amma da yawa kuma shayarwa na hana su ɗauka, amma akwai wata tana shayarwa kuma wani ciki ya zo. Sai ya lura cewa zai cutar da ɗaya daga cikin yaran nan guda biyu, ko shi yaran nan mai shan nonon ko kuɗin da ke ciki. Sai ce ya yi yunƙuri ya haramta duk mace mai shayarwa to a batta sai ta ƙare shayarwa, wato shekara 2, wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahar, sai ta yi wata 2, shekara 2, sai ta yi shekara 2, wa fisaluhu fi amin, domin in ta ƙare sannan ta ɗauki ciki, tsoron ka ta ɗauki ciki. Sai ya ce amma sai na duba mutanen Farisa, mutanen Iran da Romawa, su matansu in suna shayarwa Mazajensu kuma na zuwa musu. Saboda ka bai hana su ɗauki ciki, kuma baya cutar da yaron komai. Saboda haka tunda haka ne kuma ku yi. Wannan hadith yana Muwatta, yana Bukhari, yana Muslim, yana cikin kutub duka. Balle ya fara cewa wai ba sahihi ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan hadith ya nuna in abu jibilli na shari'a ne na jikin mutane da ɗabi'an mutane wanda yake babu bambanci ba Yahude da Nasara da wannan, duk mu mutane ne ko? Muna musharaka akan mu mutane ne, ba maganan shari'a addini ba. To in an samu fa'ida da maslaha ita ke bi. Fa'ida da maslaha ita ke bi. To sai gashi banki ya fito, su ma wurinsu sabo ne. Bankin nan kuma bai mu'amala da zinari da azurfa. Da kuɗin zamani ba a yi, kuma yana da dalili. Dalilin shine kuɗin zamanin nan ba kuɗi ba ne a shari'a. Kuɗin zamani ba kuɗi ba ne a shari'a. Kuɗin zamanin nan menene? Urud tijara ne, kayan fatauci ne. Saboda haka in ka kuma yakan yi tsada kuma yakan sauka, yakan yi tsada ya sauka. Sai yau in ka ce mu yi da naira ko da wannan ko da wancan, in mun haɗa kuɗin yaushe za a iya cire uwar kuɗi alhali abu na ƙaruwa yana raguwa? Domin ba a raba riba sai an cire uwar kuɗi. Misali, ka bani ne naira 10, naira 10,000, na kawo 10,000 ko? A lokacin da 10,000 na sayan buhun shinkafa, sai muka zo muka yi tijara, ka kawo 10,000, 20,000. Ko da aka samu riba, a ce ma mun samu riban wani 10,000, da aka zo rabawa sai an cire ra'asmal. A 10,000 lokacin da muka zo rabawa, 10,000 ba zai sayi rabin buhu.
Kuɗi ya yi ƙasa.
Kaga ya kamata kenan sai a ce nawa zai sayi buhu, a cire shi tukunna, abin da ya rage shi ne mai. Don wannan rikicin sai ce a ku yi da dinariyar dirha, kuma da shi ma aka sani, sahabai kuma da shi suka yi, wanda ake kiyasi da su, su Umar bin Khattab radiyallahu anhu da Amr bin As da dinari suke, ba sa amfani da kuɗin nan, fulus ɗin nan na muflis ne wanda yake talaka, shi ke amfani da kuɗin wannan. To amma zamani ya zo, zamani ya zo, dole tunda ba amfani da dinari da azurfa, dole a yi da fulus. To amma in kana so wannan illar da Malik ya hana, sai a zo lokacin da aka karɓi kuɗin mutane, in za su yi ƙirad ko za su yi sharika, kuɗin da aka san ya fi kafuwa bai motsi shine ko dala ko euro ko su huta ma su ɗauko dinari ɗin. Lokacin da suka haɗa kuɗin nan, gram na gwal nawa yake? Saboda haka in sun zo raba riba sai sun cire kuɗin da suka saka na irin gram ɗin nan na zamanin da za su raba riba, sannan riba a raba ta. Kun gane abin nan ɗin? To saboda haka babin mu'amala akwai sauƙi a musulunci. Natija ke so, ba ka riƙe dam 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 ka wahala ka wahala. Aqida inda aka ce ba ta motsi sai yadda ta zo cikin Qur'ani ko hadisi ku shiga.
Su ajiye kuɗi a ƙasansu, sannan kuɗin nan kuma ba komai za a bakka ka saya ba fa, kai da kuɗinka. Sai wane da wane wani abu za ka saya, wani ba ka saya. Ba komai za ka iya ƙerawa ba kuma. To Turawa da suka gane cewa kuɗin nan namu da ke hannunsu, in mun bi shi a ƙa'idarsu, domin capital ne kuma tana jawo interest haka, yana ta haɗuwa, yana ta haɗuwa. In sun ban mu da capital ɗinmu a hannunsu, interest ɗin kawai da capital ɗinmu ke jawowa a ƙasarsu zai mamaye dukiyarsu. Sai suka fito muna, a'a, ai haramun ne, kau karɓi interest. Kuma aka yi haka, aka ce haram ne a bashi. Ni abin da nake cewa, inda gaske ba wai Turawa ake bin fatawarsu ba, Pentagon ba ita kewa ba, da gaske interest riba ne a zuciyarsu, inda gaske ne ba yaudara ba. Ta yalla ce yamhaqullahu riba wa yarbi as-sadaqat. Me yasa ba za su zo da wannan maƙudan kuɗin nan su buɗe bankuna a ƙasashen musulmi, su yinka ba mutane wannan bashi babu interest a cikin shi, domin mai noma ya noma, mai masana'a ya masana'a, mai titi ya titi? Me yasa ba sa yi da wannan maƙudan kuɗin da ke hannun Turawa? Ba ma Turawa, har ƙasarsu, har ƙasarsu. Ba kowa ke samun facility ba. Saboda haka muna cikin matsala. An ɗauke ilimi na fikihu, kaɗan ya rage. Shi yasa al'ummar nan ke cikin wahala da bala'i. In ka zo fannin aƙida, ita ma ta gurɓace. In ka zo fikihu da aka ce ai koyi da magabata, sun gurɓata fikihu, sun kawo abubuwa sababbi, wayansu ma sun ɓalle, ba ruwansu da fikihu, suna neman yarda Allah da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce a yi ba, bai yi ba, kuma bai gani aka ya bari ba. Su ne 'yan bida. 'Yan bida sun ɓalle kawai su gaba ɗaya ma ba ruwansu, suna neman kusantar Allah da wani abu can daban. Su kuma wancan sun yi watsi da fikihu da zai nuna musu yadda ake istinbadin ahkam, kuma a bambance tsakanin menene usuluddin da menene fikihu. Su sun gurmaye, sun haɗe gaba ɗaya. Shi kama abin da muke ciki. In ba haka ba, man kuma akwai wani abu, akwai wani hadith na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yushaku an yahsira al-furat an kanz min dhahabin. Kun san Furat, wannan kogi da ke ƙasan Iraq. Annabi ya ce an kusa, yushak kusa, wato zai kwaranye na wani taska na wata irin kanz min zahabin, wata irin taska ta wata zinari. A cikin hadisi na Muslim ya ce man hadarahu fala ya'khudh minhu shay'an, dan zai sababin mutuwa da kisa da kashe-kashe. Man hadara fala ya'khudh minhu shay'an. Lokacin da aka gane mai, akwai wani mufti na ko amma ne sunan shi Ali Mahmud, ya ce wannan naft ɗin nan ai yanzu ma da ka ce az-zahab aswad da Larabawa, da ka ce az-zahab aswad za su ce shine naft, mai ne. Kun ga zinari yanda yake ko an samo shi ko ba wani ɓangaren shi da yake ba a so ko, to haka mai.
Man nan da aka haƙo shi gashi baki, babu wani ɓangaren shi da ba amfani da shi. Ko ya maka petrol, ya maka kerosene, ya maka diesel, ya maka vaseline, da kwalta da tabar, ba abin da bai yi.
Akwai linear alkaloid, akwai heavy alkaloid, sannan kuma akwai benzene, sannan akwai wasu wanda ake ce white product.
To akwai abin da ake yarwa a ce waste product anya
A wannan tsohon refinery Kaduna 96 ton ake fitarwa
a cikin mai.
Ita tsohuwa wannan.
Saboda haka shi wancan mufti din ya rasu ya ce wannan man nan shi manzo Allah ke nufi ya yushakul furat an yahsir an kanz min zahabin, shi yake nufi. Kuma na yadda, domin ka duba ko da ƙasar Saudi Arabia inda akwai mai kusan da take kusa da Iraq ne, misali Jidda, Makka, ba mai, manna can kusa da wannan kogin. Iran ba tana da mai ba, ita ma ɓangaren ta wanda ke kusa da wannan Iraq ɗin ne, nan da aka samu kwancaccen mai. To shi ne in annabi ya ce wanda ya halarci kai ya ɗauka nan fikihu sai ya zo, kada ka mallake shi mallaka personal, amma a yi amfani da shi li raf'i kalimatillah, ko ba ka ba? Kuɗi ne yadda za a yi amfani da shi rafi kalimatillah. Kuma akwai Malik Sa'ud, lokacin da Abdulaziz ya rasu aka gano mai kuɗi na zuwa Saudi Arabia, sai ya ce wannan kuɗin na dukiyar nan ta musulmai ce. Saboda kan zo haji manya-manya tara kuɗi yake yana rabawa, tara kuɗi yake yana rabawa. Sai dangin shi suka haɗu, shine babban su, suka ce wannan mutumin nan in mun bar shi duk zai halaka kuɗin dukiyar nan. Gwara mu ƙwace mulkin. Suka haɗa baki, shi ne sarkin su fa, shi ne wansu fa. Suka haɗa baki suka ce a an ƙwace mulki, mu ne ke naɗa sarki, mun ƙwace mun ba Faisal. To daga nan ne suka fara gina ƙasarsu. To shi ma Faisal, Allah ji kanshi, Allah mai rahama, ya yi ƙoƙari sosai ƙwarai da gaske domin shahada ya yi game da Palestine. Duk wani wanda ya ce sunna ba sa taimaka Palestine, a yanzu ne da muka gurɓace muka lalace, amma da mu muke taimaka Palestine. Saboda haka mu tuba mu koma kamar yadda uwayenmu da kakanninmu suke. Faisal ya ce ko da dabino da ruwa za su sha, ko da madaran mai raƙumi za su sha, su hana turawa mai za su yi. To dai duk abin da ake magana, capital da ke ƙasan musulmai a haɗa kan musulmi. Da muka je Iran, ni magana da na yi, na ce kowa tashi magana zai ce kanmu a wargaje, kanmu kaza, zai kowa. To amma ba mu duba sababin rashin haɗin kanmu ba, na ɗaya. Sannan kuma na biyu wanda fi muhimmanci ma shine Allah ya ajiye dukiya ƙasashenmu dukanmu. Har mu na Najeriya nan muna da dukiya mai tsanani mai yawa. Me hana mu zo mu samu kutla iktisadiyya alamiyya, mu haɗe a wurin economy? Allah yake cewa wa atasimu bi hablillahi jami'an. Turawan yamma sun haɗe da America, sun yi treaty na kare kansu, in ka taɓa ɗaya ka taɓa kowa. Kuma suna taimakon kansu wurin tijara. Kuma wani wuri na ga ƙasashen da zaka shiga America ba visa, kawai zaka tashi da passport ka shiga duk ƙasashen turawan nan na yamma haka suke. In kai ɗan Ingila ne kawai America za shiga ba visa. Me zai hana musulmai daga Afghanistan, Iran, Pakistan, Saudi Arabia, wannan duka duka mu haɗu Ban ce ku yi wani abu wanda Turawa ba sa yi ba, a'a, ku yi irin nasu, domin sun ce muku kaza sai ku ce to ai wurin ku muka me? Ku yi ma irin nasu din, ka ku ce a da Qur'ani ne, domin na ɗaya kuna jin kunya ma ku ambaci Allah, na sani, kuma kuna jin kunyan ku ce littafin Allah, na sani. To amma ku ce Turawa muna koyon ku ne. To kun ga abin da ke faruwa kenan. Yanzu ba sai da visa za ka shiga ƙasar musulmi? Ina kamfanan su? Ina kamfanan? Sannan wani Balarabe a America ya ce yana jin takaici, yana jin baƙin ciki. Laraban da ke Turai sun fi kowa baƙin ciki a kanmu. Za su ga Turawa sun zama billionaires, millionaires da kuɗin ƙasashen Larabawa. Su ga su a Turai laɓe suna neman kwabo. Kamfanan su nasu. Al'amarin da yana da yawa. Shahid, abinda za mu fahimta, alfiqh.